Na samu da ƙyar Anty Khairat ta bar ni akan zan yi tunani. Ai kuwa washe garin bayan mun tashi mun yi aikin komai, ta haura sama kamar yadda ta saba ta koma. A dare na kimtsa kayana. Ni ba da ni za a yi wannan cakwakiyan ba. Ban san meye ne yake damun Anty Khairat ba. Na kwashe kayana na fita a cikin gidan ba tare da sanin kowa ba. Babu inda na tsaya sai garin Suleja. Ina isa mahaifiyana ta ji tsoron ganina da irin wannan sassafen zuwa babu sanarwa haka, take tambaya na lafiya, me ya faru? Na ce mata Umma, akwai matsala, akwai babban matsala. Ta bar duk wani abun da take yi ta shigo ta same ni a cikin ɗaki. Nan na sanar mata da abun da Anty Khairat ta faɗa. Umma na ita ma ta birkita gaskiya, hankalinta ya tashi. Ta ce me ke faruwa ne? Shin sun samu matsala ne? Me yasa ta faɗi hakan ɗin? Na ce mata ni ban sani ba, amma dai kawai abin da ta dinga faɗa shine ta san ni kaɗai zan iya riƙe mata Salim da amana. Ni kaɗai zan iya bashi tarbiyya yadda ya kamata. Ta san da cewa ba zan iya musguna mishi ba. Umma, ina tsoro. Gaskiya ba zan iya auren Uncle Haidar ba. Mahaifiyana dai tayi shiru bata ce komai ba. Gaskiya ita ma wannan abun ya ɗaure mata kai. Amma mu bari mu nemi zaɓin Allah. Sannan ma ai bai kamata na dawo ba, da na kira ta a waya mun yi magana. Na ce mata Umma, ba za ki gane ba. Na shiga ruɗani. Ya za a yi Anty Khairat ta ce na auri mijinta? Mijin da take tsananin so, yake tsananin son ta. Ta ce na aure shi. Gaskiya ba zan iya rayuwar aure da Uncle Haidar ba. Ba zan iya ba, ba zan iya zaman kishi da Anty Khairat ba. Umma na ta ce ba zan takura miki ba. Ban taɓa takura miki ba. Amma ki yi tunani a kai. Ni dai wannan maganan ku da Khairat ba zan shiga ciki ba. Wannan maganan ku ne na ƴan uwantaka. Ta fita ta bar ni dai ina zaune. Ta bar ni dai ina zaune ina ta jimamin abin da ke faruwa, ina ta tunani kala da kala. Me yake damun Anty Khairat har take wannan tunanin? Hakan nan nayi ta zamana, can sai ga kiran Anty Khairat, ina gani na ƙi ɗagawa. Ta kira ni yafi sau biyar, can sai ga Uncle Haidar shi ma ya fara kira. Suna ta kira na ƙi ɗagawa. Daga baya ina ga sun kira Umma na ne ta faɗa musu ina nan. A ranan ɗin suka iso garin Suleja. Isowansu garin Suleja ne Anty Khairat ta sake maimaita abin da ta faɗa min a gaban Umma na, ga kuma Uncle Haidar a zaune ya sunkuyar da kanshi bai ce komai ba. Umma na ma bata ce komai ba. Can Umma na ta ce wannan maganan ya fi ƙarfi na. Ba zan yi wa Na'ima dole ba. Idan har ta amince za ta auri Haidar, ba zan mata dole ba. Idan kuma bata amince ba, ba zan mata dole ba. Amma dai gaskiya wannan maganan mai nauyi ne, ba abu ne da za a yi wasa da shi ba. Sai ta tambayi Uncle Haidar, shin Haidar, akwai wani abun da yake faruwa tsakaninka da Khairat ne? Ya ce a'a Umma, kawai dai ita ta zo min da wannan maganar. Sannan ni ma na ga ya cancanta hakan. Babu wanda ya cancanta ya auri Na'ima sai ni. Ba wai don ma ta yi mana rainon ɗanmu ba. Kawai dai ni ɗin ne ya cancanta na aure ta. Ni ɗin ne zan riƙe ta da amana sannan tare da musgunawa ko wani gorin wani abu da ya taɓa faruwa da ita a baya ba. Umma, don Allah na miki alƙawarin wallahi ba zan musguna wa Na'ima ba. Ki bari na aure ta kamar yadda Khairat ta buƙata. Ko babu komai Salim zai samu uwa ta gari. Domin kuwa Salim baya yarda da kowa sai ita. Wannan idan ta zo ta auri wani a waje fa, ya kenan? Don Allah Umma ki bari na aure ta. Sannan ya juyo kaina yake ce da ni, Na'ima, shin na miki tsufa ne akan maganar aure na shi yasa kika gudu kika bar gida? Shi yasa kika gudu kika bar gida? Na miki tsufa ne? Shin ban miki ba ne ko kuma akwai wani mugun hali ne da kika gani da shi? Ni dai ban ce komai ba. Haka dai da ƙyar da shi da ita da Umma na suka shawo kaina na amince da maganar auren shi. A nan yake sanarwa Umma na, Anty Khairat take ƙara jaddada mata akan Umma ba ma son abun ya ja lokaci. Insha Allahu idan muka koma zai turo magabatan shi, sai kiyi wa kawunta magana don a san inda za a dosa. Haka dai suka ƙarƙare magana suka wuce suka tafi. Ni dai na ƙi bin su, duk yanda Anty Khairat tayi na bi su, ƙin bin su nayi. Domin gaskiya wannan abun kunya ne, da wani ido zan kalle su? Da wani ido zan kalli Anty Khairat sannan in kalli Uncle Haidar? Mutanen da suka riƙe ni kamar ƙanwarsu, yanzu kuma zan dawo gidan ne a matsayin matan gidan. Gaskiya abun dai da kunya. Haka suka wuce suka tafi suka bar ni ina ta tunani. An zo kuma ya turo da magabatan shi, an yi komai yanda ya kamata, aka sa ranar biki. Sannan aka zo aka yi bikin mu. Gaskiya biki dai gashi nan dai ba a cikin daɗi aka yi shi ba, tunda ni dai ba wani son abun nake ba. Sannan aka kai ni gidan. Wallahi da aka kai ni gidan sai da zuciya na ya ƙara tsinkewa. Domin kuwa babu wani abun da ba a sa min ba a ɗaki na.
A ɗakin sama na kusa da Anty Khairat shi aka gyara min, shine nawa. Kar ku manta akwai ɗaki uku a sama, sannan ɗakin shi. Don haka ga ɗakina, ga ɗakin Anty Khairat, sai nashi kuma, wato master bedroom kenan. Haka dai aka yi komai dai cikin mutunci aka gama. Ni dai an tafi an bar ni ina jimami, ina tunani. Shin wannan ɗin shine mijina? Wato Uncle Haidar ya dawo mijina kenan. Uncle Haidar da nake kiran shi da uncle yanzu ya dawo mijina. Ina dai ta tunani dai. Anty Khairat da shi suka shigo a daren ranar, inda suka sake min nasiha. Anty Khairat ta yi min nasiha, ina kallon ta jikinta duk yayi sanyi. Na san dole ta ji kishi a ranta, ba ma dole ba a ce mijinka da kake zaune da shi yau ya auri wata, watan ma 'yar aikin ki. Gaskiya Anty Khairat mace ce, mace na ƙwarai ne da duk wani namiji zai so ya zauna da ita. Domin tana iya bakin gwargwadonta domin ta yi supporting mijinta. Dan da na ga kayan lefe na ma, daga gani Anty Khairat ne ta ba da ƙarfin gwiwan haɗa wannan kayan lefen, domin gaskiya ta zuba abubuwa da dama. Haka dai ta tafi ta bar mu da Uncle Haidar, shi ma ya ƙara min nasiha, sannan dai kun san dai komai ya kammala. Washe gari na tashi na yi duk wani aiki na kamar yadda na saba. Anty Khairat tana hana ni, tana cewa da ni amarya ne ni, kar in yi aiki, amma ina na je ta, ko kula ta ban yi ba, na yi ayyuka na yanda ya kamata. Sannan na zo muka zo muka ci abinci kamar yadda muka saba, haka muka ci gaba da rayuwa. Ni dai gaskiya har yanzu na kasa sakewa. Anty Khairat ita kuwa ko a gyalenta ta sake da ni, ban san ko tana jin kishi ba, domin ni na kasa gane ko wane irin zuciya ne ita, domin komai yin shi take yi ba tare da ta damu ba. Salim kuwa ya riga da ya dawo gurina ya tare. Yanzu dai idan ka ganni da shi dai zaka ce ni ne mahaifiyan shi. 'Yan unguwan mu kuwa gulma dai har yanzu dai suna ƙara yi. Cewa ma suka yi a barikin ne na samu wani mai kuɗi ya aure ni. Wa ya sani ma ko ɗan mafiya ne, babu abin da ba za su faɗa ba. Kun san dai mutanen anguwa ba a raba su da gulma. Mahaifiyan shi kuwa dama bata so auren ba, amma dai kuwa da ta ga dai ya dage da shi da matan shi, haka ta haƙura aka yi auren. Sun so idan zai ƙara aure ne ya auro wata daga cikin family ɗinsu, sai kuma gashi shi ya nace akan ni yake so, ko in ce Anty Khairat ta nace akan ni take so. Don haka babu yanda suka iya, haka dai aka yi auren nan. To yanzu dai zama dai muna zaman shi, babu wani matsalan komai. Anty Khairat ta ci gaba da kula da ni yanda kuka san dai yanda muke da, haka take kallo na. Bata taɓa min kallon kishiyanta ba. Ban san ko tana yin haka a ɓoye ko kuma wani abu ba. Amma gaskiya Anty Khairat tana kula da ni, sannan tana riƙe da ni da amana. Uncle Haidar shi ma yanzu idan ka gan shi ba za ka ce wai shine wannan ɗin da nake cewa uncle, uncle, uncle ba. Wallahi yanzu duk ya zage namiji dai, babu kunya babu ruwan shi. A wata rana ne muka tashi da wani mummunan tashin hankali.
Last episode is on YouTube, link on my bio.
Sosai.